Sai kai kayanka. Wannan shine dalili.
Mutane da dama suna yi maka zargi cewa, ko in ce gaba ɗaya, cewa kana ɓata tarbiyya ko kuma muna ɓata tarbiyya. Me za ka iya cewa?
Eto, tun farko dai lokacin ina yaro a masana'antar, duk inda za a yi min tambaya cewa nake faɗakarwa nake yi da shauransu. Amma da hankali ya zo min sosai, sai na gano sana'a nake yi. Saboda idan ba na samun kuɗi a cikin wannan masana'antar, ba zan zo ma in yi wa, ballantana in ce faɗakarwa nake yi ko ba faɗakarwa ba. So amma a yanzu amsata ta canza, ba ma a yanzu ba. Daga lokacin da na sami shekaru na suka kai na babban mutum, sai na gano sana'a nake yi, ba faɗakarwa nake ba. Saboda in za ka jira ka ce wai sai Adamu Zango ya yi fim ɗanka zai samu tarbiyya mai kyau, to ka yi kuskure. Idan ka ce a'a, kallon Adamu Zango shi zai sa ɗanka ya lalace, ka yi kuskure. Idan har 'ya'yan wasu daga kallon mu za su lalace, da 'ya'yana sun lalace. Amma 'ya'yana yanzu duk wanda ka zo ka aje sai ya kawo maka rabin Ƙur'ani da ka. Ni in zan iya ba ɗana tarbiyya har ya yi wannan ilimi a matsayina na ɗan fim, me yasa kai da suke kallo kawai kai ba za ka iya ba, sai ka jira an yi fim ɗanka ya gyaru ko kuma ya lalace? No.